Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta littafin Wutar Ƙaiƙayi, wallafar Sadiya Abdulrazak. Ko da na dawo gida na faɗa wa mama yanda muka yi, ta ce Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi. Mama ta faɗa wa matar wannan ɗan uwan baban namu da yake gidan, wato babar ƙawata Kausar, cewa na haƙura zan koma. Kausar ita ma ta yi aure, tana nan 'ya'yanta guda huɗu. Ƙanin babana ta aura wanda suke uwa ɗaya, da yake mu alaƙar mu da su ta ɓangaren uba ne. Da daddare da Abba ya zo kamar yadda ya saba, wannan matar da muke ce mata Umma ta zo, ta zage ta dinga yi wa Abba faɗa akan lallai wannan ya zama na ƙarshe, dan ba zai yiwu a ce na dinga shakar baƙin ciki ba. Babarsa ta yi min, sannan ƙananan yara ma su yi min. Yana ta bata haƙuri. Ta ce ba zan koma ba, dole sai Haidar ya zo ya duka ya bani haƙuri. Ya amince da hakan, ya sake bani haƙuri, ya ce gobe Haidar zai zo. Washe gari ya kira ni muka gaisa, ya ce tunda Haidar ɗin ya baki haƙuri zaki dawo a yau? Da mamaki na ce wani Haidar ɗin ne ya bani haƙuri, don kuwa bai zo ba. Ya ce ya face min ɗazu ya zo, ina zaune a gida ma ya je ya dawo. Na yi murmushin takaici na ce ni kan babu wanda ya zo gidan nan, sai dai ko idan ƙarya ya yi maka. Ya ce to ki yi haƙuri zai zo. Washe gari da yamma sai ga yaron ya zo, yana ta ciccin magani, ya yi sallama muka amsa, ya tsaya ƙiƙam kamar na sakanni, haka ya juya ya fice. Can an jima Abba ya kira ni, ya tambaye ni ya zo, na faɗa masa yadda zuwan nasa ya kasance, na ɗora da faɗin kuma wallahi dole sai ya bani haƙurin zan koma. Da daddare sai gashi ya dawo, ya yi sallama muka amsa, muna tare da mama, ya zauna a dokin ƙofa ya ɗan yi jim, kowa ya yi shiru ana sauraron sa. Can dai ya ce ki yi haƙuri, bai jira cewa ta ba, ya tashi ya tafi. Mama ta ce kawai na haƙura, Allah ya shirye shi. An jima da Abba ya zo ya ce to don Allah na tashi mu tafi tunda komai ya wuce. Na ce ai kuma sai na shirya, sai dai ya bani kwana 3, sannan sai na samu kuɗin sayan ledar tsakar ɗaki. Dama ta ɗakin ta tsufa, sai kawai ya bani kuɗin ledar ya ce Allah ya kai mu kwana 3. To shi fa Salman ashe duka zatansa da iddata na dawo gidan kamar yadda nasa mutuwar auren ya kasance. Sai da ya ji zan koma a bakin ‘yarsa, sai gashi yana ta yi min saƙon dan Allah kar na koma. Shi yanzu ya nutsu ya canza hali, wai har ya faɗa wa matansa zai dawo da ni. Suna ta faɗa da su, ban saurare shi ba tunda ba shi da wani amfani. An yi azumi 7 na koma, Kausar da wasu 'yan gidanmu ne suka kwashi kayan aka mayar. Na ce ba zan sake yin kayan ɗaki ba, don in dai na ga babu wani canji ba zama zan yi ba. Salma ta dinga murna duk da ita aka yi komai. A ranar da zan koma ta share ɗakin tsaf, ta saka turaren wuta, bata damu da kyararta da 'yan uwanta suke yi ba. Haka aka sake yi min nasihar haƙuri. Da daddare Kausar da Hafsa sai wannan 'yar ƙanwar mama suka raka ni na koma. Sanda muka tsaya a ƙofar gidan, Abba yana zaune a tabarma shi da Haidar. Dama ya saba wannan zamar ƙofar gidan da daddare, dan bai damu da majalisa ba, sai dai su yi ta hira da yaran. Haidar ya bawa kuɗi ya zo ya biya mai adaidaita, mu kuma muka shige. Nan fa aka fara zabga guda kamar an kawo amarya. Makota da matan gida suka shigo ana ta ƙara bani haƙuri. Amina da Fa'iza kamar ba sa gidan. Sai da Abba ya shigo ya ce su je su gaishe ni, sannan suka shigo suna kame kame. Kirikiri suka nuna ba su so dawowa ta ba. Haka dai na manta da komai, na karɓi girki na ci gaba da yi, inna kuma bata fasa zagi na ba. Haka dai zama ya ci gaba, a maimakon abu ya gyaru sai ma ƙaruwa da yayi. Babu damar su yi laifi na yi magana sai su shige ɗaki, sai dai na jiyo inna tana zagi na. Idan ya dawo da daddare sai su tare shi a ƙofar gida su tsara masa ƙarya, shi kuma ya hau ya zauna. Ba zai taɓa sauraro na ba. Haka dai nake ta haƙuri da su, na mayar da kaina kasuwanci na don ina ciniki sosai da azumi. Sannan sallah ƙarama da babba ina saka watanda a dinga zubi duk sati. Ranar sallah na yanka shanu na raba kowa nasa. Shi ma Abba baya yin yanka, a wajena yake shiga watanda. Wani lokacin ma sai dai na bashi bashi, sannan ni ma ina shigarwa kaina dan bana dogara da rabon naman gidan saboda baƙi na. Amma hakan bana fita, gani suke kamar duka ubansu ne yake siya nake kwashewa. Haka rayuwar dai ta ci gaba da tafiya kullum jiya yau, zama ya ƙi daɗi, sai haƙuri kawai da nake yi. A gidan nan ba a baccin safe, da an ce asuba ta yi to fa baka isa ka rantsa ba saboda hayaniyar jama'a. Yara su yi ta faɗa da junansu, sannan yanzu manyan sun tilasta wa yaran ɗiban ruwa da sassafe, sai sun cika ko'ina, su kuma suna hakimci a ɗaki, har wanke-wanke ma sun ɗora wa yaran su sun daina yi. Aikinsu kawai su yi kishi da ni kawai. To dama Sabrin bata biyo ni a wannan karan ba, dan sosai ta ji haushi tana.
Ta cewa don Allah kar na koma. Da na koma kuma sai ta yi zamanta a gidan mama. Kuma alhamdulillah kasuwanci na na ta gaba. Na sayi a daidaita sahu na bayar haya, ana kawo min balance ɗina. Sannan na sayi fili na fara ginawa a hankali. Ana haka sai baban Abba ya fara rashin lafiya. Tun yana yi a tsaitsaye ana zaryar asibiti har ya zauna. Tsufa ya kama shi ga kuma jinya. Abin tausayi ya kasance ko tafiya ta gagare shi. Daga baya kuma ido sai ya ƙi, ya zama babu idanu babu ƙafa. Idan na je duba shi kamar na yi kuka. Haka yake wuni shi shi kaɗai a gida. Inna kamar ba ta da imani. Da ta zauna da shi ta gwammace ta zo ta saka ni a gaba. Sai dai idan an gama abinci a aiki yara su je su dungurar masa. Ya ci ko kar ya ci bai dame ta ba. Ya sha magani ko bai sha ba duka ba damuwarta ba ce. Zaman saka min ido ya fi zaman jinyar mijinta uban 'ya'yanta. Ina canza girki ko na dafa nama da kuɗi na na je na kai masa. Yayi ta godiya yana shi min albarka tare da bani haƙuri. Duk da bana kawo masa ƙarar abin da ake yi min. Sai ya ce min yana sane da munafurcin su. Na yi ta haƙuri zan ga sakayya. Akwai lokacin da Zainab ta je gidan kai masa abinci, ta tarar da shi tsirara ya kasa sanya wando. Sai ita ce ta karɓa ta saka masa ta gyara shi. Ƙaramar yarinya amma ita ma duk abin ya dame ta. Take faɗa min cike da damuwa. Na ce Allah ya dube shi ya kawo masa sassauci. Daga baya dai abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai aka kai shi asibiti. Da yake yayana a can yake ya taimake su sosai. Baba yayi ta masifa yana cewa me yasa aka kawo shi asibiti, su mayar da shi gida ya mutu a can. Ko me suka bashi ya ce ba zai ci ba. Da alama fushi yake yi da su sosai. Na wofintar da shi da suka yi. Haka ya kwana a ranar inna bata je ta duba shi ba. Washe gari ma da ƙyar aka ja ta ta je ta duba shi. Ni ma na shirya na dafa abinci na kai masa. Na shiga da sallama ta na gaishe shi. Yana jin murya ta ya miƙe ya zauna ya ce sannu da zuwa 'yar albarka. Allah ya miki albarka kin ji, ki ci gaba da haƙurin rayuwa. Kar ki biya wa munafurcin su, Allah ya yi miki sakayya, ki ta haƙuri. Ya fara lalube ya ce ina abincin da malama ta kawo min, a bani na ci, nata kawai zan ci. Wannan ƙanin abban mai cewa sai ya dake ni shine mai jinyar. Ya zuba masa ya bashi ya ci kaɗan ya sha ruwa sai ya koma ya kwanta. Yana ta haki da alama yana jin jiki. Na kira likitan na ce ya zo ya saka masa ruwa. Aka yi aka yi amma aka rasa jijiya a jikinsa. Sai ya juya ya kalli inda nake duk da baya gani. Ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malama ki yi haƙuri kin ji, ki ci gaba da haƙuri, Allah ya yi miki albarka. Likitan ya ce mu fita, muka fita ashe rabuwar kenan. Sai fitowa suka yi suka ce mana ya rasu. Na kira inna na faɗa mata dan dama tana yi masa sannu ta yi tafiyar ta bata zauna ba. Ta ce Allah ya ji kansa. Na faɗa wa Abba shi ma yana wajen aiki. Sai babana ne da yayi duk wani shige da fice. Aka kai gawar gida, aka sallame shi, aka je aka rufe. Na ji mutuwar bawan Allah nan sosai. Har yau ina tuna addu'arsa a gare ni. Da fatan ba za ta faɗa a ƙasa banza ba. Da ƙyar inna ta yi zaman takabar. Kwana 40 ta yi a daddafe ta ci gaba da zuwa gidana da sauran yawace-yawacenta kamar ma mutuwar bata dame ta ba. Har cewa ta yi ita gara ma da ya riga ta mutuwa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Wannan yarinyar Salma da na baku labarin tana so na, ita ma daga baya sai na gane komai. Ashe munafuka ce, ashe cuta ta take yi. Da farko sai ta tarki zuwa gidan matar Salman, ko Sabrin ba ta zuwa. Sai ita ko gudun makaranta ta yi can take tafiya, ta yi ta kai mata gulmata, ko tusa mai ƙarfi na yi sai ta faɗa mata. Dama haushi na matar take ji, tunda ta ji har lokacin Salman yana so na. Sai dai na dinga jin maganganun cikin gidana a titi, da na gane ita ce na taka mata barki, na fita daga harkarta, sai ƴan uwanta suka ja ta a jiki suka haɗe min kai. Dama burinsu su ga kowa ya ƙi ni. Daga baya dai kuma na haƙura, sai dai bana sakar mata fuska kamar baya. To a hankali kuma na fara gane ana yi min sata a ɗakina. Tun ina neman 100 zuwa 500 na rasa, har aka fara zarar 'yan dubu-dubu. Sai shinkafa ta ƙare na ga babu 5,000 har 10,000. Ko da yake ina yin adashi, ni uwar adashi ce, har miliyan ina haɗawa. Sai dai na ɗauka a ciki na cika. Daga baya na mayar. Idan na yi wa Abba ƙorafin ana yi min sata sai ya ce Allah ya bayyana mai yi. Akwai wata rana na haɗa kuɗi da daddare, na yi niyyar da safe zan ɗauka na yi amfani da su. To ashe sanda na fita zuwa kemis a daren nan an shigo min ɗaki. Da safe ina irga kuɗi na, na ga babu 13,000. Abin ya ɓata min rai sosai kamar zan yi kuka. Na ce Abba ka ga na ajiye kuɗi na ga an zari 13,000. Sai ya fara tafa hannu yana cewa me nake nufi ne, ba ni da aiki sai na cewa an yi min sata. Na ce to shikenan, amma wallahi ba zan yafe ba. Duk wanda ya ɗaukar min kuɗin nan Allah ya haɗa shi da masifa da bala'i. Ya amsa da amin. Na ce kuma Allah ya tona asirin mai yi min sata. Nan ma ya amsa da amin. A ranar na ƙuli matuƙa, na ce yau ko zuwa nake yi na yi iskanci na samu kuɗin nan, ai jikina ne ya bayar. Ballantana halak ɗina nake fafutuka na samu. Duk wanda ya ɗauki kuɗin nan Allah ya tsine masa albarka. Abba dai nan ma ya ƙara amsawa da amin. Bayan ya fita ni ma na fita. Na fita na kira maƙociyata.
Ta wacce take ƙawata. Muka dawo tsakar gida ina faɗa mata abin da ya faru. Na ce wannan karan ba zan yafe ba, sai na je wajen malami a yi ko me za a yi, ko kashe mutum ne a yi, in dai kuɗi na zai fito. Haka dai muka dinga cika baki na barazana. Na ce wallahi ko ‘yata ce take min sata sai na saka an kulle cikinta ta mutu, dan ba zan yarda ba. Muka fice daga gidan babu wanda ya ce min ƙala. Mun yi nisa da gida sai ‘yar ƙanwar babansu ta kira ni, dama ta zo ta kwana a gidan. Ta ce don Allah na yi haƙuri. Na ce mata ke ce kika ɗaukar min kuɗi? Ta ce wallahi ba ita bace, Salma ce. Na ce babu ruwana da kowane ne, maido min da kuɗi na kaɗai ne zai sa in dakata. Ta ce to bari ta dubo su. Sai ga ta ta dawo ta kawo min 7,500. Abin ya bani mamaki sosai. Na ce yanzu a ce ƙaramar yarinya 1,000 ko 500 bai ishe ta sata ba har sai ya kai ga dubunnai. Na ce babu komai, ta je mun fasa zuwa, amma tabbas sai an ciko min kuɗi na tunda na mutane ne. Ko da yarinyar ta dawo daga makaranta sai gashi an kawo min cikon kuɗi, amma babu 1,000, wai ta kashe. Na zaunar da yarinyar na yi mata faɗa sosai da nasiha, ta ce ba za ta ƙara ba. Ko da baban ya dawo na zayyana masa yadda aka yi, na ce masa ka ga Abba, ka yi mugun yarda da yaranka, kuma shi ɗan yau ba a shaidarsa. Ina ta addu'a kana cewa amin, gashi ta faɗa kan ɗiyarka, yanzu wa gari ya waya. Ya yi shiru. Na ce masa na taɓa jin wata ta ce akwai inda ake kai yara masu sata ana yi musu wani abu na ɗaurin hannu yadda za su daina. Ya ce shi kan babu inda za a kai masa ya. Bayan an kwana biyu ranar bani da lafiya na je asibiti, don yanzu bayan matsalar fibroid na samu wata matsala ta yawan haki. In dai aka ɓata min rai sai na yi ta haki kamar mai wani ciwo. Sai na kira ƙanwata Binta ta zo asibitin, da yake gidanta babu nisa da asibitin, sai ta taho min da zuban adashi. Ta bani 10,000. A lokacin ma an rubuta min magani 10,000, amma haka na ƙi siya saboda kar na taɓa mata kuɗi. Na koma gida na ajiye 10,000 nan. Washe gari Asabar na shiga wanka, sai ga Sabrin ta zo. Ina fitowa daga wanka tana shigowa. Ta ce malama kin bar ɗakin ki a buɗe, sai an ɗauke miki abu an cuce ki ko? Sai na rufe ta da faɗa na ce dan zan shiga ban ɗaki sai na rufe ƙofa ta, saboda Salma tana wajen bana so ta ji kamar ana zargin ta ne. Can wajen 12 rana na zo ɗaukar kuɗin nan dan na haɗe da kuɗin adashi, kawai sai na ga 1,000 an ɗauke 9,000. Abin ya bani mamaki sosai. Da Abba ya dawo na ce masa ka gani na ajiye 10,000 na tarar saura 1,000 ko? Ya fara faɗa wai na je na nemi kuɗi na, shi babu mai ɗaukar min kuɗi a gidan nan, shi babu wani sata da aka yi min. Ni kuwa na saka hijabi na na bi ta makaranta, na ritsa ta, sai gashi ta fito min da 1,000, wai 8,000 ɗin sun salwanta. Na zo na faɗa masa yadda aka yi, ya hauta da duka. Na ce masa duka ba shine abin yi ba, sai dai ya bi ta da addu'a, amma kar ta sake ta sake shigo min ɗaki, mu yi zumuncin mu a tsakar gida kawai. Aka yi hakan kuwa. Na ƙarshe dai da ta yi min ranar na ajiye naira ta 100 akan firij. Ina fitowa daga uwar ɗaki na ga babu. Na shiga ɗakin yaran na ce Salma ba naira 100 ta. Ta fara zabura wai ita bata ɗauka ba. Zainab sai cewa ta yi ai gashi nan kin jawa kanki, ko baki yi abu ba yanzu komai za a ce ke ce. Wannan kalmar ta bani haushi sosai, don haka na fara bincika kayanta. Ban yi nisa ba sai ga naira 100 na nuna musu suka shaida, sannan na fice. Tun daga ranar na fita hanyar Salma, ita kuma sai ta koma cikin yan uwanta. Aka ci gaba da yi min rashin mutunci da ita. Haka za su je makota su yi ta zagi na, wai wannan kanin nasa shine dodona. Sai sun saka wata rana ya yi min mugun duka, ni kuma har yau ina ta jiran wannan ranar da zai dake ni dan na ga ina da gata ko babu. Haka muka ci gaba da rayuwa cike da ƙalubale. Rainin da yaran suke yi min kullum abin ƙara gaba yake yi, musamman waɗannan mutum biyun Haidar da Amina. Wani abin na kai masa ƙara duk da ba goyon baya na yake yi ba, wani abin kuma in yi shiru. Shi ma fa kansa abban duk ƙaunar da yake yi wa yaran ba su bar shi ba. Wani lokacin sai ya yi ta kwala musu kira suna ji su ƙyale shi, ko kuma su amsa a daƙile, kuma sai sanda suka ga damar tasowa su same shi. Amma a hakan baya ganin laifinsu, yana ta lalata musu tarbiyya da sunansu, baya tunanin yadda rayuwarsu za ta kasance idan aka ce yau babu shi a doron ƙasa, sannan kuma babu inna. Ko da yake kila abin da yake yi ne ake yi masa, saboda shi ma fa ba wata kyautatawa tsakaninsa da innar. Wannan abincin da take zuwa tana zauna ta ci shine abin da yake raba su. Sai ya ga dama yake ɗaukar 1,000 ya bata. Na san dai dama can ya saba da hakan, ba wai aure na ne ya canja shi ba, tunda ni dai ban taɓa hana shi yi wa wani alkhairi ba, amma a hakan gani take yi ni ce na mallake shi, nake hana shi kyautata mata. Sannan su ma fa marayun a da abinci ma sai sun ga dama suke bata. Wallahi zuwa na gidan nan ne ya sama mata yanci. Na ware mata kwananta ya zama dole. To da yake suna kishi da ni kuma sun samu tana goyon bayan su, sai suka jone suka riƙe ta hannu bibbiyu. To daga baya na zauna na yi tunani, sai na yanke shawarar kawai idan na gama gidana zan Tattara na koma can, sannan ni kaɗai zan koma. Inna ta ci gaba da kulawa da marayun. Saboda haka na ba da ƙaimi wajen gini na. Ko da na yi wa Abba bayani sai ya ce ba zai yiwu na koma babu yara ba. In dai ba za su bi ni ba, to shi ma ba zai bi ni ba, saboda ba zai bar yaransa ba a kusa da shi ba. Haka na haƙura da komawar, na ci gaba da zaman kunci. Akwai ranar da Haidar ya yi min habaicin da ba zan taɓa mantawa da shi ba, saboda yadda abin ya yi min ciwo. Haka kawai muna tsakar gida sai cewa ya yi, karyar layin nan dai tunda aka kawo ta har yanzu bata haihu ba. Idan ba da ni yake ba, to ina wata karya da aka kawo a layin? Sannan maganar kawai ya yi ta ne cike da gadara, ba wai wani yake bawa labari ba. Maganar ta yi min zafi sosai. Na shige ɗaki ina tunanin yanzu ni yaro ƙarami zai yi wa goron haihuwa, mata nawa ne basu ma taɓa haihuwar ba. Ballantana kuma ni da gashi ma na taɓa yi. Kuma wannan lalura ce ta jikina, ba ƙaramin kashe kuɗi nake yi ba wajen neman magani. Abba ba taimako na yake yi akan larura ta ba. Inda ya tsaya min ma babu mamaki da na samu lafiyar na haihu. Ni ban taɓa saka damuwa da dakatawar haihuwa ta ba. Shi ma Abba bai taɓa min ƙorafi ba, amma gashi 'ya'yan miji suna son saka ni a damuwa. Na ci kuka na na ƙoshi, amma na bar maganar a zuciyata. Dan idan na nuna masa na ji haushi, na san ya samu abin yi kenan. Kila ma sauran su ɗauka su yi ta yi min gori salo-salo. Haka na yi shiru ko Abba ban faɗawa ba, amma na ji zafin abin. Idan ni karya ce, shi kuma babansa wane ne? Ai dai mutum baya auren karya sai dai kare ɗan uwansa ko? Haka wata ran ƙaramin ƙanin su ya saka rigima wai ba zai ci tuwo ba. Ina jin su ban yi magana ba, saboda yadda suke haka akan abinci yana bani haushi. Cefanen da sai na cika kuɗi na ake yin sa, amma su gani suke yi kamar rage kuɗin ma nake yi. Man gyaɗa da magin da nake siyarwa yawanci ɗiba kawai nake yi na saka a girki. Duk da haka wata rana sai na cire kuɗi a jakata na yi ciko. Haidar sai cewa yayi, auta fa yau ya tada rigimar ba zai ci tuwo ba. Dama auta ina shi ina cin tuwo, autan momi kenan. Can kuma sai ya ɗaga murya ya ce, kai har da Abba ma, to ta ina wani autan zai zo bayan kai? Yaro autan Abba da momi. Sarai na gane goron haihuwa ya sake yi min, abin yana ƙona min rai. Kenan dai yaron kawai kallon juya yake yi min, rainin nasa yayi yawa. Wani lokacin kun san abin mutum ba komai yake iya daurewa ba. Zuciya ba za ta barka ba. Don haka na fito na ce, to ai idan har kuna so wannan ya zama auta, sai dai ku hana ubanku kwanciyar aure da mace. Abin da na faɗa kenan sai suka yi shiru. Na koma ɗaki na fara hawaye. Ni fa ba dutse ba ce, abin ya yi min yawa. Kawai na yi alƙawarin ba zan sake cewa namiji ya sake ni ba, amma ina cikin baƙin ciki da rayuwar ƙunci. Baƙin cikin da nake ciki, baƙin ciki ne wanda nake tunanin ba mai ƙarewa ba ne. Ni kaɗai na san halin da nake ciki, kuma duk wannan wulaƙancin na danganta abin da laifin uban ne. Dan da yana tsawatar musu wallahi ba za su yi min wani abin ba. Haka kawai sai su daina yi min magana. Wulaƙanci kala-kala, shi kuma ba zai tsawatar ba. Ni dai akan 'ya'yansa kawai muke samun matsala da shi. Haidar ɗin da na faɗa wannan ƙaddara ta dalilin tausaya masa duk ya fi kallo na 'yar iska mara amfani. Ko kulewa suka yi a ɗaki suna zagi na, shi ya fi kowa ɗaga murya. Sai dai na ji yana cewa, ni fa ɗaga murya zan yi ta ji wallahi. Ai ba tsoronta ake ji ba. Akwai lokacin da ɗansa Nura ƙaramin yaro shi ma ya yi min irin yadda Haidar ɗin ya yi min. Ya zo ya kawo min duka, wai yaron nan ni zai daka. Sanda aka auro ni gidan nan ɗan mitsitsi da shi bai san kansa ba. A lokacin Abba yana gidan sai ya fito ya fara yi masa faɗa, ya saka shi kneel down. Shikenan fa hukuncin da ya yi masa. Dan ma dai yanzu an saka ranar auren Amina, kila wani abun ya ragu. To mai sauraro, wannan shine ƙarshen labari na. Kuma labarin da na baku dai yanzu shekara ta 7 a gidan ina shakar baƙin ciki. Wannan hakin da nake yi kullum ƙara ƙaruwa yake yi. Da an ɓata min rai zan fara haki har sai na sha magani. Ina cikin kunci da baƙin ciki wanda sai wacce tsinci kanta a cikin irin rayuwa ta ce kaɗai za ta fahimce ni. Ban san me gobe za ta haifar ba. Ni kam da Abba zai sake ni a yanzu da zan ce na gama aure. Gara na zauna a haka kawai na ci gaba da nema na ina rufawa kaina asiri. Abba ya kusa yin ritaya amma har yanzu ba shi da gidan kansa. Ga 'ya'ya a gabansa, mata sun fi yawa. Ga rayuwa kullum ƙara tsada take yi. Ni kaina yanzu kasuwancin nawa ya yi baya sosai. Ga mutane da sha'ani na bashi. Wata rana sai na tashi babu ko ₦100 a hannuna. Ga jinya bana taɓa sati ɗaya da lafiya. Asibiti ya zame min kamar wani shop wanda idan na samu kuɗi zan je na yi sayayya. Gashi 'yan unguwa da mutanen gari duk sun san halin da nake ciki. Makiya suna ta darawa. Haka zan ta ƙaryatawa ina cewa ni babu wata ƙuntatawa da ake yi min. Amma ina duk da haka mutane a tsirara suke gani na. Na iya danne damuwata. Kullum ka ganni cikin walwala nake da faran-faran da jama'a. Idan ina son zaman lafiya sai dai kar na wuni a gida. Shi yasa yanzu kullum a gidanmu nake wuni sai dare nake komawa saboda na rage ganin abin da zai saka ni a damuwa. Burina duk wanda ya saurari labarin nan ya taya ni da addu'a Allah ya yi min mafita ta alkhairi ya kuma bani lafiya. To mai sauraro, anan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Wutar Ƙaiƙayi. Da fatan kun ji daɗin yadda labarin ya zo muku. Tare da fatan Za ku sanya Zinatu a cikin addu'o'inku domin Allah ya kawo mata mafita ta alkhairi. Sannan kuma ku ba ta shawarwarin da ya dace ta bi don ta samu mafita a gidan aurenta. Insha Allah a shiri na gaba za mu ɗauki wasu daga cikin shawarwarin da kuka bayar, domin dai kamar yadda na faɗa muku tun a farko, wannan labarin ya faru a gaske. Don haka Malama Zinatu tana buƙatar shawarwarinku sosai wanda za ta ɗauka ta yi amfani da su har ma ta samu sassauci a ciki. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka, musamman Murtala Abdulrahman, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa a cikin wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.